Ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen da zarar mun ɗaura.
To, alhamdulillahi, su 'yan APC da har wanda ma ba ɗan APC ba, in dai mai kishin jihar Kebbi ne, to ya kamata ya bar duk jam'iyyar da yake kuma APC. Ka san dalili na? Saboda Allah ya muna zaɓe, ya ba mu gwamna mai adalci wanda ya san ciwon kanshi, ya san kukan jama'a, ya san ciwon talakawa, mai son al'umma a jihar Kebbi. So ga irin abubuwan da ban Allah na ya taso da su in just shekara guda da kila 'yan wata 2 ko 3, in ka ga yadda jihar Kebbi, kai karanka ka ko ɗan adawa sai ka faɗi da cewa eh, lalle jihar Kebbi ta ci. Don haka abin da a kira na, duk abin da suka ji su aji, a zo a goya ma APC baya, a zo a zaɓe ta da bayan kansilan ta haya national diploma na ban karanta kun ba sai local government. Sannan Allah cikin iko ne na yi TSS lokacin na yi wani karatu HD management a university a Sokoto, Usman Danfodiyo University. Aka bani case study, revenue generation in Birnin Kebbi local government. Na yi littafai sun kai sau biyu a kansu, kuma akan Birnin Kebbi local government. To Allah hikima shi iko shi, insha Allah wayannan abubuwan da na karanta zai aza su bisa turba, kuma in ga cewa aikin nan na yi shi kamar yadda ya kamata, kuma zan sha bamban da irin wannan. Abu ne daga Allah, kuma abu ne wanda ya faru aka samu jagoranci na ƙwarai. Jagoranci na ƙwarai shine daga sama, shine gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran, kuma sai ya zo ya board members wanda sun kasan kansu kuma suke da kima a idanun jama'a, sannan suka san aikin hajji, sannan suna da commitment. Daman kuma an baka abu, in kana da commitment, to lalle za a ga cewa eh, lalle ka aiki. Kaga misali shi Kauran Gwandu, ga irin abubuwan da ya ɗauko, kuma sai ya ba a Faruku Enabo chairman na ma'aikata alhazai. Sai ka iska cewa da bashi wannan watan za a ga cewa ma'aikata alhazai ta canza. Sannan kowa ya san abin da a yanayin aikin hajji na bana. To duk wanda annan ya tabbatar da cewa jihar Kebbi, abin da ya sa kaga an ba jihar Kebbi lambar yabo, ko kuma an ce aikin hajjin jihar Kebbi ya fi kowa wane kyau. A yan ka dibi media ran da muka hau Arfa, in ka dibi yan tabiyun da aka yi da gwamna, ni ina nan, kuma yan jarida sun yi yan tabiyu da ni a Arfa ga irin abubuwan sun hakurana. Mu ɗaya na an ka samu gwamnan jihar mu wanda yawa alhazai na hadaya kyauta, alhaji 4,500 aka ba su hadaya kyauta, mai girma gwamna. Sannan ba a taɓa aikin hajji wanda aka ta aikin hajji wanda aka ta a Arfat ko Minna ba, ka iska alhazai cikin AC da barguna na alfarma da filalla da katifu, alhaji na kwanci sama. Sannan abinci, duk alhajin da a jihar Kebbi babu wanda ya ce ya kwana da yunwa. Ina tabbatar maka, wallahi sun matallahi, duk alhajin jihar Kebbi in sahiya ta waye da tihi ka karyawa da chips, wallahi da kwai. Ni na haɗa ma haka nan. Kuma ka tabbi duk alhajin da ya zo aikin hajji a bana ƙasar gata mu ta Kebbi State, wallahi karin kumallo ne, breakfast, kwai aka soyawa da chips, a sha shayi da biredi, wani bi a ce a ci masa. So mu jihar Kebbi gaskiya muna wa Allah godiya, muna kuma ƙara mishi godiya. Allah shi ƙara hore mana irin su Kauran Gwandu masu tunani da tausayin jama'a. So ni ɗan jihar Kebbi in ya ce ga wata tafiya zai, sai in cewa bai san ciwon kai.
Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Mun samu haziƙai masu aiki waɗanda adda zimma su yi, kuma za su gani, kuma sun gani. Daman ƙaura ce so mu taɓe ne, kuma mun tabbata so mu taɓe shekara guda. Allah shi kaddare wa'annan shekarun da zai saura guda 7, na tabbata za a yi transforming ɗin jihar Kebbi yadda da haka. Kuma mu shi a fatan mu, kuma ɗan jihar Kebbi mai jin jihar Kebbi tashi ta, mai kishin jihar Kebbi, haka a kudurtawa shi.
A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.